Shahada nan ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, waɗannan kalmomin guda biyu suke kunshe da su. Wasalawat, amanar Allah ce salloli guda biyar cikin dare da yini, wa gairiha, da sauran amanonin kaɗaita Allah da ibada a fagen rayuwa duka, mimma fi fi'iliha thawabun, abin da in mutum ya aikata su yana da lada, wa tarkiha iqabun, barin bin amanar kuma Allah zai wa wanda ya ƙi ba da wannan amanar azabar ramuwa. Allah ya kiyaye mu. Wa kazalika wato tarkul muharramat, yadda kaga an yi wancan bayanin, to haka ma mutum da ya bar abin da Allah ya haramta, in ka tattaro wayannan tun daga na farkon zuwa wannan, wawa at-takalifu shar'i, to abin da Allah ya ɗora wa bawa kenan a matsayin shari'arsa. To da ya bujiro da amanan nan maɗaukakin sarki, wato sai ya miƙa ta ala samawat, akan sammai duka, ga amanar Allah sammai, wal ard, ya kuma bujiro da amanan nan tasa ga ƙasa, wato shine na takalif, ɗora musu bin wannan abubuwan. Walaysat iba'aha misla iba'atu iblis. Sama ta duba amana Allah, ta dube shi gaba da baya, ta ce kai, tunda dai ba Allah ya sa dole ba ne, zaɓa aka ce in yi. Ta ce a ni dai ba zan iya ɗauka wannan amana ba. Ƙasa ma ta duba amana Allah, ta tsare wannan amana a fagen rayuwa da addini duka, ta nuna tun da Ubangiji ya ban zaɓi ne, ba tilas ya ce sai na yi ba. Su bin duk gaba ɗaya ba a bayyana, sai suka ƙi zaɓar an yi hamil na hasu tattagi wannan amanonin. Suka ce gaskiya su ba za su iya ba. Ɗan gaba gaɗifa mutum ɗan adam gadan-gadan, wa hamala hal insanu, sai al'insanu mutum ya tattagi amana, ya ce shi duk a bashi iko sai Allah. Wannan irin nauyin amana, sama ta ji tsoro ta bari, ƙasa ta ji tsoro ta bari, ɗan adam ya tattaga. Innahu, lallai fashi mutum, kana zaluman, ya kasance mai ƙwarar kansa da kansa, jahula, wato ya kasa fahimtar nauyin amana, sai ci shi a bashi kawai. Wata shekara ta kai wajen 8, sai na gana yaɗa wani hoto, za mu je Kaduna ne ko ina ne, sai wani ya rubuta sunansa, a bashi amana. Na ce to Allahu akbar, Allah ka kare mu. Wacce aka baka ma kana tako-tako da ita, baka kai ko ina ba, kuma ka zo kana yi kuwa a duniya a baka amana. Ya jama'a, ba dan jahilcin ɗauka amana ba, wallahi da mutane ba za su taru su zaɓi mutum, a ji a ɗauko dukiyarsu a ce je ka raba wa ‘yan uwanka da suka bi dare da rana suka ce ya Allah ka bashi, sai ya yi. Aka ce to ga kuɗin mutanen sai ka yi ta hannunka. Wani yana karɓa sai aljihunsa, sai ka ji yana ce kaga mutum ya buɗe kamfanoni ma, ina ‘yan sai ka yi, ya ci amana suke can. Haka ne ko ba haka ba? Wani dan tsabar jahilci da rashin sanin zai mutu, idan ya bar garinsu ya zunduma Abuja, ya kewaye kansa da matan banza masu gajerun wanduna, sai an gansu a ganshi, ba zai ƙara dawa garinsu ba sai ya shekara 4.5 da wata 3. A shekara 3.5 da wata 3, kasan an yaushe huɗu ko? In ya ji gidajen rediyo da talabijin suna ce za a sake zaɓe, Sai ya canjo kuɗi naira 5-5 sababbi, 10-10 sababbi, yawa da fiye da su, sanda ba kulla aljihu ba, sai garinsu. Me ya kaka ce, kaga yayi wani irin jahar an manta shi, to kuɗinku ne. Ya ci, ya manta zai tsaya a gaban Allah ranar lahira. Al'imanu wal haya'u ƙurana, da imani da kunya abokan gwamin juna ce. Da Allah mutumin da ya zo aka wahala da shi, ya tafi aka dinga ɗaukan jama'ar amanar jama'ar tasa, ya zauna kujera yi shiru. Aka ce an ba da motion je yadda suke faɗa. Baka ce kawai ce ai shi yana bacci. To bana ya gane amanan nan? Innahu kana zaluman jahula. Lalle yana mutum azalimi ne kuma jahili ne. Tun da ya kasa gane amanar da ya tawo da ita, kuma da ya ja numfashi shi ya faci, to ya yi kusa da kabarinsa. Kasan kuma zara ba ta barin dami. Wata ran idan ya ja na ɗaya sai ya ce sauran numfashinka 10. Daga mu a lokacin kuwa ya ce zai tuba, zai tuba, ina tsammani ya makara. Sai dai wani ikon Allah kuma. Saboda haka gaskiya ɗan adam wajen tattagar amana, masifa ta samu wasu don mai sun yanke shawara za su yi zalunci. Sai zamanto ya na warwada ƙarƙashin innahu kana zaluman jahula. In ba jahilci da zalunci ba za a tuɓe ɗan majalisa a ce wanka da jini ya yadda. Innahu kana zaluman jahula. Allah ya mana tsari. Jama'a, maganin waccan masifa fa karatun Alƙur'ani da hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallama da sauraron magabatanka na alheri, ganin darajar uwa da uba da sauran dangi, daraja mai ma'ana. Ba ka tsuguna kana ce ka gaishe su ba, duk sun rame ba su ci komai ba. Ce ai yana da ladabi, in ya gamu da su yana tsugunawa, amma ko su mutu ko su yi rai wannan ba ruwansa, saboda ya yi wa kuɗi mugun sabo. Allah ya kiyaye mu. A gaba maɗaukakin sarki Allah ya ce:
ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما.
Ya jama'a, ku duba yadda Alƙur'ani yake ɗora mu gaba ɗaya akan shirya. Allah muna yabanka, muna godiya gare ka. Ubangiji ka ƙara ɗora mu akan daidai, ka mana baiwa da ƙarin imani da gaskiya da riƙon amana da jajircewa wajen aikin alheri da riƙon amana al'umma. Tun daga takaran kanmu da ta matanmu na aure da 'ya'yanmu maza da mata da maƙauta da jagorori da talakawa, kowa da kowa, Allah ka ba mu ikon riƙon amana. Ubangiji maɗaukakin sarki dangane da wanda jahilci da zalunci ya rufe musu ido suka ƙi ɗaukar amana, tsautsayi ne ya faɗa musu. Sun samu mugun sawarwari. Menene cin amana da zalunci? Liyu'adhiballahu almunafiqina wal munafiqat. Wannan shine sanadin da Allah zai azabtar da munafikai masu musuluncin baki a zuciya huluko, wal munafiqat, da munafikai mata wanda zaka gansu kamar musulmi, ashe lagon musulmin suke nema su je su baiwa abokan gaba lago. Kwa gama yi ku haɗi. Wal mushrikina, don Allah yawa masu da Allah da wani mushrikai azaba mazan, wal mushrika, don Allah yawa mushrikai mata azaba. Shi yasa ga zalunci ga jahilci, saboda mudayyi'ina al'amana, masu tozartar da amana kenan. Kuma Allah saboda tausayin bayi, Wallahi sai bar ƙofar tuba a buɗe. Yawa mai cin amana bara ko ta ɗazu yana jin wa'azi da ya tuba saboda Allah, sai zo ya tarar da ƙofar Allah ta tuba a buɗe. Wa yatuba Allahu alal mu'minina wal mu'minat. Allah yana karɓan tuba na muminai maza da muminai mata, suwa almuwaddina al'amana, masu bayar da amana. Mai ba da amana sai kwana da yunwa, ga kuɗin jama'a maya-maya, kaga dai ya rame, gashi kuma kuɗi ne hannunsa su tsar, amma ba zai taɓa ba don ya san Allah yana tsoron cin amana. Wa kana Allahu ghafuran, Allah ya kasance mai gafara ne ga masu imani. Allah maj'alna minal mu'minin waj'al ahlana minal mu'minat. Wato bitarkil adatil jahiliya, sanadin gafarar da Allah ya yi wa muminai maza da muminai mata, barin bin al'adun jahiliya suka yi. Allah rahima mai jin kai ne bihim game da su, haisu asabahum bil afwi wal maghfira, wallahu a'lam. Saboda Allah ya ba su lada, ya musu dace da yafiya da gafara. Da yake karawa da bayani a cikin tafsiri ya nuna to iya ganewa ta kenan, amma Allah shine mafi sani. Ci gaba.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير.
To madaukakin sarki bayan khatima ta suratul Ahzab a cikin jeri na tartibin surorin Alqur'ani, to sura da take biyewa suratul Ahzab ita ce suratul Saba. Wannan sura Allah ya yi wahayinta, masana tun daga sahabbai suka ce makiya ce ko kuma madaniya. Wato hiya ita wannan suratul Saba ɗin nan 40 aw 55 aya, tana da ayoyi 54 ko 55, kuma darussan cikinta yawan da suke ciki Allah kaɗai ya san iya yawa. Amma duk da haka akwai darussan kan gaba. Wa mawdu'uha ar-ra'isi, abin da take karantarwa na kan gaba shine bayani na annal imana, tabbashi imani, wal amalu saliha, da aiki nagari, to da su Ubangiji yake la'akari wajen hukuncin da zai wa bawansa. Karka riƙa cewa ai yanda za a auna mutane a lahira za a ce ina wanda ya fi tsaho, ina wanda ya fi kuɗi, ina wanda ya fi mata, ina wanda ya fi ‘ya'ya. Kai, ba wannan ba ne. Ina mai imani, ina mai aiki na gari, wannan ne abun awu. Madaukakin sarki sai buɗe ta Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Dukkan talikai gaba ɗaya, kar wani ya zaci ya yi wa Ubangiji ibada ya taimaka wa Allah. Alkamalu lillahi, kan Allah ya halicci kowa, kan Allah ya halicci komai, ya riga ya yabi kansa da kansa, baya jiran yaban talikai. Ya ce alhamdulillah, yabo ya tabbata ga Allah. Hamadallahu hamada ta'ala nafsahu bidhalika, da wannan kalma Allah ya yaba wa kansa da kansa. Almuradu bihi athana bi madmunihi min menene min thubuti alhamdi. Abinda wannan kalma ta kunsa shine yabo dai tabbatacce ne ga Allah, ba wani gurbin na rashin yabawa da Allah yake cewa sai wane yayi ya kai ga wannan yaban. Wa huwa alwasfu bil jamil, shine siffanta Allah da kyakkyawan abu lillahi ta'ala, alladhi lahu ma fi samawati wa ma fil ard, Allah ba shine wanda lahu, kayan Allah ne, ma fi samawati, duk abin da yake cikin sammai, wa ma fil ardi, da abin da yake cikin ƙasa duka na Allah ne, mulkan, shi ya mallaki komai. Wato wa khalqan, duk abin cikin saman da ƙasai Allah ne halitta. Wa abida, duk bayin da ke samai da ƙasai, wato Allah ne abin bauta mu gaba ɗaya da gaskiya. Allah baya da ɗa, Allah baya da mai bashi shawara, Allah baya da mai kama da shi. Dukkan sammai, dukkan ƙasai, dukkan talikai, Allah ya mallake mu, Allah ne ya halitta mu, kuma Allah ne abin bautawa mu da gaskiya. Walahul hamd, yabo dai na Allah ne fil akhirah, a lahira. Allah ka mana rahama da jin kai, ka shigar da mu gidan aljanna firdaus da rahamarka. Saboda a lahira ma do wanda ya samu aljanna, wato kalmar ita ce alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah laqad ja'at rusulu rabbina bil haqqi. Allah kama wannan dace. Ci gaba.
يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو الرحيم الغفور.
Madaukakin sarki ya san kowa, ya san komai, dukkan talikan Ubangiji ciki da bai ya san mu, sukutum ɗinmu ya san mu fulla-fulla. Ya alamu ma yaliju fil ardi, Allah yana sanin duk abin da yake shiga cikin ƙasa. Yaliju ɗin ya dukulu yawa, kama mai kalma'i, kamar ruwa. Idan Ubangiji ya yi mamakon ruwa, gashi nan yana yawo, koguna sun cika sun tumbatsa, su malala a bayan ƙasa. Wani lokacin ka zo sai ka tara ƙasa ta tsotse. To inda suka je ruwan ya tsaya bai yoye kamar rariya ba, Allah ya sani, kuma shi ya ajiye. Saboda haka ya san abin da yake cikin sammai, ya san abin da yake cikin ƙasa duka. Wa ma ya ariju wa ma yanzilu minas sama'i, Allah ya san abin da yake sauka minas sama'i, daga sama. Duba ku gani yadda Allah yake sa ai hadiri ya buga cida, ya huda cali na girgije, zirnaniya ce ta sauka. Komai tsawon inda ta taho kafin ta yanke, Allah ya sani. Ƙwayoyin ruwa guda nawa ne, Allah ya sani. Wanne ne iska za ta ɗauke kan ya sauka ƙasa, Allah ya sani. Saboda haka ya san abin da yake tahowa daga sama, minar rizki, na daga arziki. Daga sama yake aiko dukan arzikinmu. Saboda haka duk abin da muka samu, komai yawansa, Allah ne ya ba mu. Wa gairihi, da wani abin da mu kanmu ma ba mu san yawansa ba, balle ma a faɗa, da wanda za mu iya faɗan ma ba mu faɗa ba, saboda tafsiri ake mai mataki a dunkule na bayani. Inda za kuma a daɗa yaɗa tafsirin, sai a fito da abubuwan da sun fi haka yawa da yawa. Madaukakin sarki ya ce, wa ma ya arju, da abin da yake hawa, ya tsadu, wato fiha, cikin sama, min al'amali wa ghairihi, na daga ayyukan bayi da wani wannan. Saboda haka mutumin kirki aka ce ranar da Allah ya karɓi rayuwarsa, sai ƙasa ta yi ta kuka. Gurin da yake zama yana sallah yana kuka, yau bawa ne ko yau ba wance. Gurin da ake shiga da aiki na gari a hau sama mala'iku da shi, sai su yi kuka, ce aikin wane yau ba a wuce da shi ba, ya bar duniya. Kai jama'a, mu riƙe ibada da kyau. Sama da ƙasa ma tana kukan rashin mai imani, Allah ja'alna minal mu'minina wa ja'al ahlana minal mu'minat. Ayyukan da bayi muke yi yana hawa sama duka, Allah ya san shi. Wa ma ya'ruju fiha ko da abin da yake hawa wato zuwa can sama din. Yace wa huwa rahim, kuma Allah shine mai tausayi mai jin kai wato game da ainihin bayi wanda suke son Allah. Al-Ghafur, mai gafara da yafiya ga bayi, duk da gajiyawar mu sai ya fi mu ya tsarkake mu tas. Jama'a riƙe tauhidi da kyau. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baki ya faɗa ya ratsa zuciya, gabai su aiki da shi. Allah ka datar da mu. Ci gaba.
وقال الذين كفروا لا تأتينا الساعة قل بلى وربي لتأتينكم عالم الغيب لا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين.
Alƙur'anul Hakim, ku duba bayani daga Ubangiji daki-daki a tsakar sarari, ga sauƙin ganewa liman ya sarahu Allahu lahu. Wallahi wa'yansu ba su da rabo. Duk abin da aka karanta na Alƙur'anin ba za ma su yarda su ji ba. Zai su gudu nesa su ta danna ashar. Eh to kowane tsuntsu kukan gidansu yake. Wa qala alladhina kafaru, kuma sai wayanda suka kafirta marasa rabo suka ce la ta'tina sa'a. Wace ai ba wani tashin alƙiyama da za a yi. Yace wa ya gaya maka? Yace Karl Marx. In ka samu mahaukacin dan boko, kowa ya tafi masallaci shi ya ki tashi. Ana neman arziki wato da zama lafiya da jama'a, ci albarkar makauta su ma su ci nasa. Sai ci a tafi can daji amar katan gida. Mai hankalin ya gani sai ce wa aka kawo kurkuku nan? Ashe wai gidan holewa ne. Ba ran da zai gane abu ya ɓaci sai matarsa ta mutu ko ɗansa ba makwauci. Ya ba su su riɓe. Bai san yadda ake musu sallah ba ma. Ga mugun tsoro. Ɗayan ma ya je ya biya kuɗi an nemo masu zuwa su binne mara iyalin. Ya ka tsaya za a tsaya nesa. Zai ne wai kar ta tashi ta kama shi. Wallahi yadda ka san ka mutu inda mai rai ne. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Ko tsoron taɓa gawa yana maganin mutuwa? Gara ma ka zo ka shiga makaranta kai karatu. Yawwa. Wa qala alladhina kafaru la ta'tina sa'a. Wanda suka kafirta su ne maguzawa. Akwai na Rasha, akwai na China, akwai na Jos, akwai na Kano, akwai na Makka. Ko ina ne babu? Suna na a kwankwance. Su ne leburorin corona. Masu ce ka ai sallah, leburan corona. Me yasa kake cewa a rufe masallaci? Yana da muguwa aƙida, suna ce la tatina sa'a. Wai ai ba za a yi tashin kiyama ba. Ka ji hauka. To Ubangiji ya ce da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, qul lahum. Ma'ana ya Rasulullah, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallama, ka ce da su maguza wanda suke ce ba za a tashi alkiyama ba, bala tarka shi. Wato menene a gaba? Ya ce kuka faɗa haka, warabi na rantse da Ubangiji na Allah, latatiyannakum, wallahi tabbas sa'ar kiyama za ta zo muku, don ba wanda za a yi busar tashar kiyama ya koma gefe a ce ba a gawa na ba, ce cikin sana ciwo, kowa sai ya je. Saboda haka wallahi za ta zo muku. Da wanda ya gaskata ya yi dace, mun gaskata tashin alƙiyama zai zo. Allah ka mana jin kai, ka mana rahama, ka daga darajojinmu ranar tashin alƙiyama, ka mana jin kai da rahama, ka shigar da mu aljanna firdaus da rahamarka.
Su kafirai masu musu tabbata tashin alkiyama zai zo muku, dan da ku za a tashin alkiyama. Wa ya faɗi wannan magana? Alimul gaibi, masanin abin da yake ɓoye shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya la ya'zubu anhu mithqalu dharra. Allah masanin komai da kowa ne, komai girman abin, komai karancinsa, daidai da abin da yake bai fi nauyin jan kiyashi ba, ba zai wa Allah nisa ya kasa ganinsa ba ko ya kana saninsa. Wato ya san kowa, ya san komai, komai girman abun, komai karancinsa. Saboda haka har abin da bai kai wannan ƙwayar zarrar ba, Allah ya san shi. Wanda yake zauna a ina? Fi samawati, ƙananan abubuwan sama Allah ya san su. Wala fil ardi, ba abin da zai guje wa Ubangiji ya nesa da Allah ce ba a ce Allah bai san ci ba cikin tuhun ƙasa ko kanta ko gefenta ko tsakiyarta. Wala asgaru min zalika, haka abin da yake ya gaza wannan wajen kankanta. Ba ka ga masu bincike da ake sa irin tabarau ba mudubin dubarudu ba, mai bincike mai ganin mai da ƙananan abubuwa su kan ba masu zamanto manya. To sun ce ruwa ɗin nan da ka gan shi ƙwaya-ƙwaya ce. Ka san dai ƙwayar ruwa ƙanƙantar ta kam sai Allah da ya yi ta ko? To in aka duba ƙwayar ruwan guda ɗaya sai a tarar da wayansu halitta Allah suna yawo a ciki. Tasu duniyar ke can. Duk da suka zamanto asgarumin ƙwayar ruwa, to Allah ya san da ita. Saboda haka abin da ya gaza wannan ɗin ma Allah ya san da shi, shi ya halitta shi, shi yake ba shi abinci, shi ya ba shi lokacin da zai rayu, shi yake karɓar rayuwarsa. Ba ɗaya daga cikin wayannan ƙananan abubuwan nan da manya, to sanin ma na gangariyar sani. Don haka a gaba ya ce mai wala akbaru, babu wani ƙatuwar halitta da za ka ce kai ta kai ta kawo, wa zai gane daga ƙirjin zuwa jelar? Komai girman abu, ka duba girman sama a gurin Ubangiji, duniyan nan da samaniyarta da ƙasa kamar ba ta kai fuka-fikin sauro ba. Ranar tashar kyama duk gaba ɗaya sai ya naɗe su da hannunsa, ya ɗaga su ya naɗe. Da haka wanda dai yake wa Allah kwatance da halittarsa, to ma ƙadarullah haka ƙadari, ba su san girman Allah ba. Sau da haka duk girman abu Allah ya san shi. Da wayannan ƙananan abubuwa da manya-manyan abubuwa, bayan Allah ya san su ciki da bai, suna nan a rubuce, face suna nan fi kitabin mubin, a cikin wani irin littafi mai bayani, shine Allahul Mahfuz. Duk kafin ya halitta talikai duka komai na nan a rubuce. A gaba madaukakin sarki Allah ya ce:
ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة ورزق كريم.
Jama'a, cika cikin manya-manyan da wannan abin da wannan sura take karantarwa fa shine ba za ba wani taliki da zai nuna wa Allah ya girma haka ƙato, ko ya ce shi ɗan tsirin ne zai ɓata alababi ka a gan shi, ba ɗayan da zai iya faruwa. So da haka ba tarin yawan taronka ne ko yawan ‘ya'yanka ko tsawonka ko launin fatarka ko kwafi a zuciyarka ko tausayinka, a'a, abin da Allah yake wato karɓa na talikai yawa taliki amfani har Allah ya masa kayya da shi, to shine aiki na gari. Ya san kowa, ya san komai, shi Allah ne ya yi kowa, shi ya yi komai. Liyajziya alladhina amanu, dan Allah ya sa kayya ga wanda suka yi imani.
An ce katin katin ko imani Allah ya kira? Yawwa, to ku lura, imanin nan kar wani ya wasa da nasa. Bayan imani, wa amilu salihati, dan Allah ya sa kaiya ga wanda ga imani ga aiki na gari. Kaga imani ne ya zo ko? Aiki na gari ya zo. Sai Allah ya ce ula'ika, waɗannan masu imani masu aiki na gari, lahum magfiratun wa rizqun karim, suna da gafara daga Allah, zai gafarta wa mai imani da aiki na gari. Gajiyawarsa duk sai Allah ya yafe. Allah ka samu cikin zurunsu. Wa rizqun karim, akwai wani arziki babba mai kyau, shine aljanna. Allah ka shigar da mu aljanna ka tafi da rahamarka. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika.